إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center, wanda yau muna 9 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1446, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 2 shekara ta 2025 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da shi a bisa tsari na Alkur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A kamar yadda aka saba, a tambaya ta farko, tambaya ke cewa: "Assalamu alaikum malam, menene hukuncin yin ruƙuya?" Ta biyu ya ce, shin ya halatta a rubuta ayoyin Alkur'ani ko wasu addu'o'i a rataya wa mara lafiya a wuya? To, ruƙuya ya kasu kashi biyu: akwai wanda yake halal, akwai wanda yake haramun. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kore yin ruƙuya, shine duk ruƙuyan da ya shafi za a kira wasu aljanu, za a kira wasu sunaye ba na Allah Maɗaukakin sarki ba, za a karanta wani abu wanda ba Ƙur'ani ba, kuma ba wata addu'a ba ce tabbatacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ya zama haramun. Amma idan ayoyin Alƙur'ani ne za a karanta ma mara lafiya, wannan ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan karanta ma sahabbai addu'o'i daban-daban. Nana Aisha take cewa mala'ika Jibril ya zo ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama rukuya, ya karanta masa qul huwallahu, falaki da nasi. Wannan ya halatta, ayoyin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya nuna mana cewa shi Ƙur'ani waraka ne, kamar yadda ayoyi suka tabbatar na Alƙur'ani. Shi Ƙur'ani waraka ne. To don haka duk abin da ka sani na Alƙur'ani za ka iya karanta, musamman ma ayoyi da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan babu laifi. Amma rukuyar da aka haramta ita ce wacce ta shafi shaidanu da aljanu, ko kiran sunan wani abu wanda ba sunan Allah Maɗaukakin sarki ba, ko wani karatu wanda ba Allah ba ne ya ce a yi, kuma ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ba, to wannan shine ya zama haramun. Amma idan mara lafiya ne a karanta masa Ƙur'ani ko a tofa masa wata addu'a, wannan ya halatta. Hadisai ingantattu sun tabbatar da haka. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai sukan zo wurin manzo Allah, kuma manzo Allah ya musu addu'a. Wannan babu laifi, babu laifi insha Allah. Sai tambaya ta biyu, shin ya halatta a rubuta ayoyi Alkur'ani ko wasu addu'o'i a rataya wa mara lafiya a wuya? Babu wani hadisi da ya tabbatar da haka. Abin da ya tabbata din duka karantawa ne. Duk hadisan da suka yi magana akan ayoyin Alkur'ani dangane da waraka daga wani ciwo, to karantawa ne kawai. Ba rubutawa a rataya, babu shi. Karantawa ne ko kuma tofawa a ruwa, wannan duk ya tabbata. Amma in ban da haka bai tabbata cewa ana rubutawa ana ratayawa ba. Wannan ya saba ma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma da hakan yana da kyau da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai su yi. Da haka ya halatta a karanta, ya halatta a tofa a ruwa, amma bai tabbata cewa ana rubutawa ana ratayawa ba. Wallahu ta'ala a'lam. To masha Allah. Wanda mai tambayar ke cewa: "Assalamu alaikum malam, shin ya halatta wanda aka sace wa takalmi ko aka yi masa canjin takalmi a masallaci ya ɗauki wanda aka bari ya tafi? Ina son ƙarin bayani." A'a, sai dai in ya sa, in ya je sai ya dawo da shi. Kada in an ɗauke mishi nashi ya ɗauki na wani. Abin da ya fi sai ka yi haƙuri, Wanda aka bari ka sa, amma ka dawo da shi tunda ba naka ba ne. Ko da canzawa aka yi, bai halatta ka tafi da na wani ba, tunda kai ka riga ka gane. Ta yiwu ka san halin da ake ciki, kawai wani yana zuwa zai sa ya tafi kawai, ko wani abu ya ɗauke masa hankali ko sauri, sai ya tafi sai ya gane ba nashi ba ne. To abin da ya kamata, wanda ya ga haka shi ma ya dawo da wanda ya ɗauka. Kai kuma da ka tabbatar da cewa lallai wannan ba takalminka ba ne, babu laifi, malamai suka ce ka taka zuwa inda za ka samu wani sai ka dawo da wancan, wannan babu laifi. Da irin wannan tambayar akwai ta, yana nan a cikin fatawa na Allajinatu Da'ima, ce menene mutum ya aji takalmi a masallaci sai aka sace, amma yayi kama da wannan, sai suka ce gashi ana tsananin zafi, to idan ya gana wani zai iya ɗauka? Sai aka ce a'a, ba zai ɗauka ba, sai dai in takalmi ne wanda gashi nan ba a san me shi ba, to shi ma sai ka sa zuwa lokacin da zaka samu naka sai ka dawo da wancan. To haka shi ma wanda aka canza masa takalmi, kai ya ce to ai an ɗauke nawa, ni ma bari in ɗauki wannan. A'a, naka an tafi da shi, to wannan ba naka ba ne, to abin da ya kamata sai ka dawo da shi. Shi ma wancan da ya ɗauki wancan wanda ba nashi ba, in ya tabbatar ba nashi ba ne sai ya dawo da shi. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Kada kai an cutar da kai, kai ma ka cutar da wani. Gwara kai a cuce ka akan ka cutar da wani, shi yafi a cikin addinin Musulunci. Wallahu a'lam. Wannan mai tambayar ya ce, assalamu alaikum malam, na ji wani malami yana cewa babu kyau miji ya bar matarsa ta tafi neman ilimin boko ko kuma na Arabiya, sai dai ya karantar da ita a gida. Shin haka ne? To sai a tambaye shi dalili, tunda kin ji sai ki ce to menene dalili akan yin haka? Asali haka ne, kai zaka karantar da iyalanka, kai zaka karantar da 'ya'yanka, amma in baka iya ba fa, ka bar su su je su koya. Ko baka da lokaci ka iya, wajibi ne, yana daga cikin haƙƙin 'ya'yanka ka ilmantar da su, haƙƙin matarka ka ilmantar da ita. In ba za ka iya ba, ka kai ta makaranta. To shi ba mu san hujjan shi ba. To a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mata ma manzon Allah ya sa musu karatu a masallaci, suna zuwa suna karatu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga kenan mace za ta iya fita dan neman ilimi. Nana Aisha take ba da labari a cikin hadisi, lokacin da aka aurar da ita, ta ce sai ta ga ran da za a tafi da ita gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta ga mahaifiyarta ta ɗauke ta, sai ta tafi da ita, sai ta shigar da ita wani gida. Tana zuwa gidan sai ta ga mata ne wa'inda suke, ta ce masu shekaru, wa'inda suke masu hankali, sai da Nana Aisha ta siffanta su, ta ce masu hangen nesa. Suka ce sai suka koya min ya zan mu'amalanci mijina, ya zan yi kaza, ya zan yi kaza, ya zan yi, sai suka koyar da ita. To da wannan malamai suke cewa ya halatta mace ta je ta koyi ilimi mana, ya halatta ta je ta koyi ilimi. Kaga me suka koya mana na Aisha? Zamantakewa na aure, zamantakewa na aure, yanda za ta zauna a gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga ya halatta mace a batta ta nemi ilimi, matuƙar inda za ta je din an aminta da wurin da za ta je neman ilimi din, wannan babu laifi. Shi yasa ake so a tarbiyyantar da ita din, ta san menene yake da kyau, meye bayi da kyau. Amma idan akwai fitina da zai biyo baya, to shine malamai suka ce bai halatta ba. Amma wajibi ne kai ka koyar da ita. Malam ya faɗi gaskiya, haka ne. To amma cewa kar ta fita ya ratayu akan abubuwa guda biyu, sai in zai koya mata. In zai koya mata shikenan fa ne, dama haka ake so. Dama mun faɗa muka ce babu wani, wancan ina ga wancan satin ne, ba wani malamin da za a tsare shi a mai tambaya game da iyalinka ko game da 'ya'yanka. Kai ɗin dai da ka tara su, kai za a yi matambaya a kansu. Yaushe ne malami zai shiga? Shine in ka je ka kai su wurin malami, malami bai koya musu abin da ya dace ba, to a nan haƙƙinka ya rataya akan malami. Yanzu za a kamo malam, me yasa bai koya musu abin da ya kamata ba?
Amma a gaban Allah Maɗaukakin Sarki babu malamin da za a kamo a ce bai koyar da iyalanka ba, bai koyar da 'ya'yanka ba. Kai ne haƙƙinka ne a kanka in ka koyar da su. In ba za ka iya ba, ka bar su su je makaranta su koyi ilimi. Kuma addini bai hana neman ilimin sana'a ba, halal ne, ya halatta. Mata da maza ya halatta su nemi ilimi na sana'a, ya halatta su je makarantar boko, ba haramun ba ne. Musamman ma fannonin da musulmai suke da bukatuwa a ciki. Allahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar yake ce, assalamu alaikum. Ce ya halatta ɗan kasuwa ya bai wa agent na kamfani da yake sayan kaya zakka? Eh, in yana cikin ma'abota zakka zaka ba shi mana. Kamfanin shi ne, ai ba kamfanin shi ba ne. Kila yana aiki a kamfanin shi, agent ɗinsu ne, zaka ba shi zakka in ya cancanta, tunda ba kamfanin shi ba ne. Kuma in yana cikin wa'inda suke ma'abota zakka wanda zaka ba shi, fakiri ne shi ko miskini ne, zaka ba shi zakka, babu laifi. Tambaya ta biyu ce, malam, na zo fidda zakka, zan haɗa har da na marayu da ke haɗe da nawa, ko dai zan raba nasu daban kenan nawa daban? Ko kuma in na fahimci tambayar, in na raba ɗin ba zai kai nisabi ba. A in ka raba in ba zai kai nisabi ba, babu zakka a ciki. Kowanne za ka fitar masa, kowanne zaman kan shi yake. Dukiyarka daban, dukiyar marayu da aka baka ka juya daban. Da haka kowanne za ka fitar masa da zakka. Sai dai ya ce ƙilan in ka raba bai kai nisabi ba, to shikenan babu zakka a kanku kenan. Ai daga cikin sharaɗin zakka sai ya kai nisabi. In ya kai nisabi, kamar a yau 9 ga watan Sha'aban, 8 ga watan February, sai ka samu nisabin zakka, to ai ba a yau za ka cire ba, sai ya shekara tukunna, sai shekara mai zuwa rana irin ta yau shine zakka ya tabbata. Shi ma ɗin in kuɗin bai rage daga nisabin ba, to a ranar ne sai ka ce to wannan kuɗin da duk abin da ya hau kan kuɗin za ka raba kashi 40 ka ba da kashi 1. To kaga kenan daga cikin sharaɗin zakka sai ya kai nisabi. Na biyu, ya zanto cikakken mallakanka ne. Kaga ai dukiyar marayu ba mallakanka ba ne, ai an baka ne ka juya, sai dai haƙƙinka ne in ya kai nisabi ka fitar musu da zakka. Na uku shine shekara ta zagayo akan kuɗin yana nan bai ragu ba daga nisabi, to a nan wurin zakka ta waje ba. To don haka na marayun za ka fitar da su daban, naka za ka fitar daban. In kuma in ka raba bai kai nisabi ba shikenan. Wallahu ta'ala a'lam. Sai dai a wurin matsala da dabbobi shi kuma ya sha bamban da na kuɗi. In a wurin dabbobi ne za a fitar, za a haɗa su a fitar. Wanda suke a tare, wurin kwanan su tare, tare suke fita kiwo, tare suke dawowa, to wannan in za a fitar da zakka, za a fitar da zakkan a dunkule ne, a tare za a fitar da zakkan. Amma in maganan kuɗi ne to kowanne za a raba. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta uku ya ce ya halatta uba ya bai wa ɗansa da baya ƙarƙashinsa zakka? Bai halatta ba, bai halatta ba. Matarka da iyayenka da 'ya'yanka ba za ka ba su zakka ba. In ka ba su zakka ba ta yi ba. Zakka ba ta yi ba. Wa za ka ba zakka? Ƙannanka za ka ba su zakka, yayyanka za ka ba su zakka. Amma 'ya'yanka da ka haifa ba za ka ba su zakka ba. Matarka ba za ka ba ta zakka ba. Iyayenka ba za ka ba su zakka ba. Wannan jinsi ukun ba za ka ba su zakka ba. Saboda ai wa'innan su ne magadanka. Wannan jinsi ukun, matarka, 'ya'yanka, iyayenka. Don haka ba za ka ba su zakka ba. Amma aksu zalik fa, mace za ta iya ba mijinta zakka, saboda ita ba dole ba ne ta ciyar da mijinta, amma miji dole ya ciyar da matarsa ko? To duk wanda ciyarwan shi ya zama wajibi, iyayenka in ba su da shi wajibi ka ciyar da su, ‘ya'yanka wajibi ka ciyar da su. To da haka duk wanda ciyarwan shi ya zama wajibi a kanka, to.
To ba za ka ba shi zakka ba. To mace ita za ta iya ba mijinta zakka in tana da abin da ya kai nisabi, za ta iya. Ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Zainab da ita da wata mata suka zo suka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka aiki Bilal, ka ce, "Bilal, muna da tambaya a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan zakka. Shin mace za ta iya baiwa mijinta zakka?" Ce amma in ka je karkace mu ne, karkace mu muka tambaya. Shikenan Bilal ya je ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzon Allah da Bilal ya ce wasu mata ne suka ce a tambaya kaza kaza, sai ce su waye? To kaga kuma ba a ma Annabi ƙarya ko? Sai ya faɗa ya ce ga su, ga su, ga su, ga su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu addu'a, ya ce eh, babu laifi, za ta iya ba mijinta sadaka, kenan za ta iya ba mijinta zakka, babu laifi a wannan. To kuma kar ta bashi kuma ta zo ta mai gori, in ta mai gori ba ta da lada ko? Eh, yawa. Kar ta ce har ma zakka take bashi. Na kaga su wancan ma sai da suka ce a ɓoye, kal Bilal ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su waye. To don haka a ƙarƙashin wannan mutum ba zai ba ɗansa zakka ba. Eh. Tambaya ta huɗu, ya halatta a baiwa yaron shago da ake biyan shi albashi zakka? Ai shi ya fi cancanta ma ka ba zakka, shi da aka tara dukiyar tare da shi. Wai yana gani dan yana bashi albashi ba zai bashi zakka ba, za ka bashi zakka mana. Wanda yake maka hidima da dukiya ya halatta ka ɗauki zakka ka bashi. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta gaba, mai tambaya take cewa assalamu alaikum malam, ina da zafin kishi. To masha Allah, manya kenan. Wai ni kaina har haushin kaina nake yi. Wai sai dai thank God. Eh, kaga hadda wani turanci. Eh, ba wai na cutar da wani ba ne, face yawan fushi wa mijina. To aikin faɗi malama, tun ana miji da aka ce a lallashe shi, a sa shi farin ciki, kuma kina ma mijinki fushi. Eh, wai mijinta take ma fushin. Da kuma ni kaina in kasa sukuni, zuciya na ya ta tsinkewa. Malam, in akwai addu'a da ake karantawa don sassaucin kishi, malam a bani, duk da dai yanzu masha Allah da sauƙi, ina roƙon Allah ya rage mun kuma alhamdulillah. To Allah maɗaukin sarki ya rage miki. Shine addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma Ummu Salma. Ummu Salma lokacin da Abu Salma ya rasu, tana tunanin ba za ta taɓa samun wani fiye da Abu Salma ba. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mata addu'a. Ya ce abin da ya kamata ki ce, duk wanda musiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Sai ta faɗi wannan addu'ar. Sai gashi bayan ta gama ta kaba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika a nemi aurenta. To na daga cikin abin da ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ya manzon Allah, ina da yawan kishi, sannan ina da 'ya'ya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce 'ya'yanki za mu yi musu addu'a Allah ya sa musu albarka, kenan manzon Allah zai riƙe su. Sannan kishi, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye miki. To farko ki yi makanki addu'a Allah ya yaye miki kishi. Sannan na biyu, wanda yake da saurin yake da kishi ya dinga karanta abin da mai fishi yake karanta, shine isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk lokacin da abin ya taso ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yawan isti'aza da yawan alwala, irin abin da mai fushi zai yi shine isti'aza da alwala. To mai yawan kishi ma haka. Dan kishi yana da illa, yakan kai zuwa ga hassada. Hassada kuma mummunan ciwo ne na zuciya wanda yake kai ga mai hassada fa shi ayyukan shi yake cinyewa bai sani ba, ayyukan ladan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina horon ku, kashidin ku da yi ma wani hassada. Ita hassada tana cinye ayyukan alkhairin mutum ne bai sani ba, kamar yadda itace in aka hura mishi wuta Yake cinyewa ya zama toka ko? To haka mai hassada yake cinye ayyukansa bai sani ba. Sannan abu na gaba, kishi mai tsanani shi yake haifar da hassada. Shi yake haifar da hassada. Kuma kaga har Allah Maɗaukakin sarki ya umurce mu mu dinga neman tsari daga sharrin masu hassada. Wa min sharri hasidin iza hasada. To don haka yawaita alwala, yawan karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim duk lokacin da abin ya taso, da kuma ki koya ma zuciyarki cewa ni'imar da Allah ya yi ma wani fa mutum bai isa ya ƙwace ba. Na san dai ba zai wuce mijinta ya ce zai yi aure ba. To in Allah ya kaddara baki isa ki hana ba, to ya zaki? In Allah ya kaddara baki kadai bace zai aure biyu, uku, huɗu, bayan da zaki baki isa ki canza kaddaran Allah ba, sai ki kawo wannan a zuciyanki. Abinda Allah ya kaddara zai faru. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk yanda kika so kar ya auren, to in Allah ya kaddara kuma zai yi. Na san shine dai ƙarshen kishin da ake magana akai ƙarshen ta. Kila ba a bayyana mana ba, amma ƙarshen kishin kenan, tunda ta ce ba ta gode ma Allah ba ta ma kowa sai mijinta. Yana da kyau a yi kishin miji, amma kar ya wuce iyaka. Kar ya wuce ya kai kuma zunubi. Miji ya kishin iyalinsa, iyalai su kishin mijinsu, amma kar ya wuce iyaka kuma ya shiga haddi kuma na maimakon a samu lada sai a samu zunubi. To don haka yawan karanta isti'aza, kuma yawan istighfari shi ma haka, da yawan karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar cewa assalamu alaikum malam, ina tambaya wai haramun ne mace ta kwance kitson kanta ta yi fakin ɗinsa a dunkule wuri ɗaya ta haɗa ta ɗaure, ko da kuwa ba ta yi shi ya yi tozo ba? To wallahu alam, ni ban san wani hadisi da ya haramta haka ba. In dai ba ta yi shi ba ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta shi, ko da ke ta sani tunda ta ce ba ta yi shi ya yi tozo ba, in ba ta yi ba babu laifi. Mijinta ne ta yi makwalliya haka babu laifi. Sai dai in an yi shi ya yi tozo shine ba a so, ko alamu ne daga cikin alamun 'yan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da ƙarshen zamani akwai wasu mutane kala guda biyu, sinfani min ahlin nar, siffan mutane guda biyu 'yan wuta ne, suna da siffa na 'yan wuta, amma fa ba a ce in ka gansu ka ce musu 'yan wuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinsin mutanen nan guda biyu suna da siffa na 'yan wuta. Ya ce na farko nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhut la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin ƙarshen zamani za a samu mata kasiyatun ariyat, za su dinga sa kaya amma a tsirara suke, kana kallon siffan jikinsu ga baki ɗaya. To in kuka ga an fara haka to alaman tashin kiyama ne, suna daga cikin alamun tashin kiyama, mata su dinga sa kaya ga gashi nan suna tsirara suke. Ma'ilatun karkatattu, mumilatun masu karkatawa. Yace za ka ga sun yi kansu kamar yadda tozan raƙumi yake ko tozan sa, haka suke ɗaura kansu. To in dai ba a yi shi irin haka ba to babu laifi insha Allah. Ko kuma mijinta ta yi makwalliya babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ce masu irin wannan suna fita la yadkhulna aljannata, ba za su shiga aljanna ba. Manzo Allah ce kai haka ma yayi yawa, wala yajidna rihaha, ba za su ji kanshin aljanna ba ma, ballanta na su shiga. Akwai ruwayar da ya zo kuma kanshin aljanna ma ana jin shi ne tafiyan shekara 70. Sai siffa na biyu kuma ya ce za a samu wasu mutane suna riƙe bulala suna zane mutane. Kaga shine irin wanda shugabanni suke yi ko? Kaga an riƙe bulala wanda bai tashi a hanya ba a zane shi, to duk alama ne. In kuga an fara yin haka to alama ce ta tashin kiyama. To in dai ba an yi shi ya yi tozo ba kamar yadda mai tambaya ta yi tambaya, ƙarshen ta tambayar mace ne, to babu laifi insha Allah.
Wallahu ta'ala a'lam. Sai na biyu ce, wai in mace za ta yi sallah dole sai ta saka safar kafa? Wai in dai saman kafanta ya fito ko yatsunta, ba ta da sallah? Ko kuwa in ta yi sujada hijabinta zai rufe tafin kafarta, amma matuƙar in tana tsaye kafafunta ba a rufe ba, ba ta da sallah? Wannan malamai sun kasu kashi biyu a kai. Inda gangan ta yi, akwai malaman da suka tafi ba ta da sallah. Da Imamu Ahmad da Imamu Malik sun tafi dukkan mace al'aura ce, sai dai babu laifi in ta bayyana da hannunta da kuma fuskarta. Kenan me ake nufi? Kafafuwanta al'aura ne. Ita kuma sallah ba a so al'auran mutum ya fita ko? Eh, ba a so al'auran mutum ya fita. Me yasa aka ce mace ma in akwai maza wa'inda suke ba muharramanta ba ne suna iya aurenta, aka ce in za ta yi karatun sallah ta yi shi ƙasa, kar wani ya ji, ta ji yadda kanta, saboda muryar ma al'aura ce ai. Akwai sanda muryar mace yake iya zama al'aura. To don haka a tunda malamai suka yi saɓani a kai, to rufe kafar shine yafi alkhairi, shine yafi. Hadisi, akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda akwai wasu malamai sun ce hadisin yana da rauni. Wata ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "A tusalli mar'atu fi dir'in wa khimarin?" Shin mace za ta iya sanya doguwar riga da ainihin khimar ɗinta ta yi sallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Eh, iza kana yughatti zuhuri qadamaiha", in zai rufe mata kafafuwanta, in zai rufe mata diddigenta gabaki ɗaya, in ta yi sujada ba za a ga kafarta ba. To ballantana kuma saman yatsu kenan. In an ce ƙasan kafan kar a gani, to ashe 'yan yatsun su ya fi cancanta a rufe kenan ko? To don haka a rufe shi ne ya fi alkhairi, ko ba da safan ba, khimar ko hijab ɗin da za a sa ya kai har ƙasa, ko zanin da aka ɗaura ya rufe kafar, yadda in an yi sujada kafar ba za ta fita ba, in ana tsaye kafar ba za ta fita ba. Wannan shi ya fi alkhairi. Dan akwai tabbas akwai malamai da suke ba da fatawar cewa babu sallar, kamar yadda mai tambayar ta taɓa ji. Ba wai wai ba ne, akwai malaman da suka tafi cewa in kafar ta fito da gangan babu sallah. To amma wasu suka ce a'a, sallah tana nan, sai dai kila a samu tawayan lada na sallar. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta uku ce, sai kuma in zan yi sallah da hijabi mai hannu, in na fidda hannuna ta hannun hijabin, yatsuna a waje, babu laifi? Eh, babu laifi. Yatsun hannu babu laifi in sun fito, da fuskarki da yatsun hannu babu laifi. Ana magana ko a wancan ana magana a ƙafa ne, ƙafa a rufe, amma hannu babu laifi in ya fito, fuska babu laifi idan ya fito. Wallahu ta'ala a'lam. Kaga ai asali ko mace in ta sa niqabi, in za ta yi sallah, in ba maza a wurin za ta cire. Eh, za ta cire. Ba a yin sallah da niqabi. Eh, za a ɗaga shi. Eh, in za a yi sallah, sai dai in akwai maza a wurin to babu laifi idan ta sauke shi. Amma in za a yi sallah ana so mace fuskanta yana waje. Eh, sai dai idan akwai maza a wurin to sai ta rufe fuskan, babu laifi. Sai takarda ta ƙarshe, mai tambayan take cewa assalamu alaikum, ko yake cewa malam ina da tambaya, idan mutum zai yi sallah amma ba farilla ba, kamar nafila, sallan walha ko istikhara, su ma ana yi musu tasbihi da ake yi bayan tahiya? Sai dai a ce bayan sallama kenan, su subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar har ƙarshe. Ce zan yi ɗin? Ta ce kuma in zan yi a nafila, kamar in zan yi nafila raka'a shida, to duk raka'a biyu sai na yi sannan in tashi in ci gaba. A asali ba a yin tasbihi a bayan nafila.
Wannan tasbihan da ake yi a farilla ne kawai, ba a yin su a nafila. Nan ka'idar da sallah ka ce astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Wannan addu'o'in da ake yi har ka kai subhanallah guda 33 ko guda 10 ko guda 25, alhamdulillah, Allahu akbar, ko ka karanta Allahu akbar 34, ko kuma ka karanta 33 na ɗari ya kasance la ilaha illallah wahdahu la sharika la. To wa'innan ana yin su a sallan farilla ne kawai. Ba samu cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana yin tasbihi a bayan sallan nafila ba. Wannan ya keɓanci salloli ne na farilla, amma sallan nafila ba a mata wannan tasbihi din na subhanallah walhamdulillah Allahu akbar 33 uku uku kamar yadda aka saba. Ce akwai kuma ruwayoyin da bai kai haka ba, ko akwai ruwayar mai 25 biyar, akwai ruwaya da ta zo 10 10 10. To don haka a sallan nafila, kamar yadda mai tambaya ya ba da misalin istikhara ko sallan walha, salatu duha kenan, ba a yin tasbihi a bayansu. Tasbihi ana yin sa ne a bayan sallar farilla. Wallahu a'lam. Tambaya ta biyu ce, malam, azumin da ake yi 13, 14, 15 kenan, ayyamul bid, kwanakin farin wata na kowane wata na musulunci, na yi niyyan zan yi, sai na yi tawassuli da azumin da zan yi akan Allah ya bani lafiya. In na yi hakan na yi laifi? Ina son ƙarin bayani. To alhamdulillah, akwai tawassuli a cikin addinin musulunci. Akwai tawassuli tabbatacce na shari'a, akwai tawassuli na bidi'a. Tawassuli na shari'a shine ayyukan da mutum ya yi na alkhairi, sawa'un ayyuka na jiki ko na dukiya, za ka iya amfani da su kai addu'a don Allah ya biya maka bukatunka, amma sai an yi aikin, aikin da ya wuce shi ake mawa. Kamar tawassuli da kika ce zaki, sai kin yi azumin tukunna, in kika gama ce, ya Allah, dan wannan azumi da na yi na kwanakin farin wata, ya Allah ka biya mun bukatuna kaza da kaza da kaza. Sai an gama aikin sannan ake yin tawassuli. Sadaka ne ka taɓa yi, sai ka tuna za ka yi addu'a, sai ka tuna na taɓa yin sadaka, sai ka yi tawassuli da shi. Wani ka taɓa yi ma nasiha saboda Allah kai masa kuma, za ka yi tawassuli. A'a, ka je sada zumunci ne, ka kai ziyara wata rana, ce ya Allah, saboda ziyaran nan da na kai saboda kai ba dan wani ba, ya Allah ka biya min buƙata. Duk wannan ayyukan alkhairi, kowane aikin alkhairi ka yi, to za ka iya tawassuli da shi. To ana yi ne da ayyukan da suka wuce, kamar yadda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbata, musamman hadisin da ya fi shahara, hadisin mutanen nan guda uku da suka tafi daji, sun fita neman abinci, sai hadari ya taso, gashi dare ya yi, sai suka shiga wani kogo don su fake, sai dutse ya gangaro ya rufe. Suka yi suka yi su fita suka kasa. Sai ɗaya daga cikinsu ya kalli biyun ya ce, to yanzu fa ba wanda zai isa ya fitar da mu a nan sai Allah, amma abin da nake so kowa a cikin ku ya tuna ayyukan da ya saboda Allah, aikin da kai da ikhlasi ba kai riya a cikinsa ba. Ce kowa ya tuna wani aiki da ya saboda Allah Maɗaukakin sarki, sai ya tawassuli da shi. To aka fara, na farko ya ce, na kasance ina da iyayena guda biyu, kuma sun tsufa, girma ya kawo musu, kuma daga cikin ɗabi'ata ba na cin abinci, ba na ciyar da iyalaina sai na ba su abinci. Ce wata rana sai na yi nisan kiwo, har lokacin da ya kamata su ci abinci ya yi, ba su ci abinci ba. To shikenan sai na dawo. Ya ce lokacin da zan kai musu abincinsu sai na samu sun yi bacci. Ya ce gashi ban ciyar da iyalaina da 'ya'yana ba. Ya ce na riƙe kwanan abincin nasu haka, na ƙyamaci in tayar da su daga bacci har sai da suka farka da kansu suka ci abincin. Ya ce ga 'ya'yana suna ta kuka in ba su abinci suna jin yunwa.
Ya ce na kasa ciyar da iyalaina da 'ya'yana har sai da iyayen nan nawa suka tashi suka ci abincinsu. To sai ya tawassuli da shi. Kaga wannan aikin alkhairi ne ko? Eh. Sai ya tawassuli da shi. Ce ya Allah, in na yi haka ne saboda kai, ya Allah ka buɗe mana wannan kogon da muke ciki mu samu hanya. To da ke waliyai ne na Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da suka yi tawassuli da shi ɗin sun yi saboda Allah ne. Shikenan sai dutsen ya matsa ɗan kaɗan. Kaga ikon Allah kenan. Na biyun shi ma sai ya tawassuli, ya ce ya Allah, na kasance ina ɗaukan 'yan ƙwadago suna mun noma. To wata rana na ɗauki ma'aikata a gonata, sai kafin in sun gama aiki, kafin in biya su sai wani ya tafi a cikinsu, kuma bai dawo ba, kuma ban san inda yake ba. Ga kuɗin ladan shi a hannuna da ya kamata in biya shi. Ya ce ya Allah, sai na ta juya kuɗin, kuɗin nan suka koma aka samu garken raƙuma, garken shanu da garken awaki da tumaki. Da wannan kuɗin nashi ina ta juyawa. Sai bayan shekaru sai ya zo ya nemi inda nake ya same ni, ya ce min ni ne wannan mutumin da na yi maka kwadago wata rana a gonarka, kuma ban karɓi ladana ba, shine na zo in karɓi ladana. Da ya tabbatar da shi ne sai ya ce kullu haza laka, sai ya nuna masa dabbobin, ya ce duk nan da kake gani wannan raƙuman da shanu da awaki da tumaki duka naka ne. Ya ce kuma na yi haka ne saboda Allah. Kuma ya kora dukkan wannan garken gabaki ɗaya, bai bar mun ko guda ɗaya ba, kuma ban tambaye shi ba ya Allah. Ce ya Allah, in na hayi haka ne saboda kai, ya Allah ka buɗe mana wannan kogon da muke ciki, wannan dutsen ya buɗe mu samu mu fita. A cikin ikon Allah sai dutsen ya ƙara matsawa. To sai ya rage, a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai dai ba za su iya fita ba kuma, sai ya rage sai na ƙarshe. Na ƙarshen shi ma ya tawassuli da nisantan alfasha da ya yi. Ya ce ya Allah, na kasance mai hali, mai dukiya, sannan akwai wata 'yar baffana da nake santa, ita kuma ba ta so na. Ya ce sai aka samu rashin abinci a garinmu, aka samu wahala da yunwa, ya kasance mu kuma muna cikin wadata. Ya ce wannan 'yar baffan ta sai ta zo neman abinci wurina, sai na ce ba zan ba ta ba har sai ta yadda na aikata alfasha da ita. Ta zo so ɗaya so biyu ta tafi. A ƙarshe dai ba yanda za ta yi, dole sai ta dawo. Ya ce har sai da na samu dama sai ta ce ka ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce kuma sai na ji tsoron Allah Maɗaukakin sarkin, kuma na ba ta abinci da kuɗi ta tafi. Ya Allah, in na yi haka ne saboda kai, ya Allah ka buɗe mana dutsen nan mu fita. Sai dutsen ya buɗe suka fita. Wannan shine hadisi mafi girma akan hujja game da yin tawassuli. To kaga ai duk sun yi ne da ayyukan da ya wuce, da haka sai ka yi aikin sannan ai tawassuli. Mai tambaya, za a iya yin azumin ayyamul bid, kwanakin farin wata, ko kuma ma wasu daga cikin azumuka, ko wannan Sha'aban ɗin da muke ciki, mutum zai iya yin azumi. Za ka iya yin nafila da daddare, da safe sai ka yi addu'a, ce ya Allah, saboda nafilan nan da na tashi cikin dare na yi saboda kai ya Allah. To kuma kaga nafilar kai za ta amfana, kuma gashi za ka yi amfani da ita a ibada ce, ka yi tawassuli. Ya Allah, ina tawassuli da wannan ibadar, Allah ka biya mun buƙata ta kaza da kaza da kaza. To ana yin shi ne da aikin da ya gabata, aikin da aka yi shi saboda Allah Maɗaukakin sarki. Ce jazakallahu khairan. To ni ma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Wannan su ne iyaka tambayoyin da suka zo, sai dai babu laifi in akwai mai tambaya daga waje, za mu iya amsawa kafin lokaci. Muna da sauran lokaci? Na'am. To alhamdulillah, za mu iya amsa tambaya ɗaya biyun akwai masu tambaya daga waje bi iznillah. Na'am. Na'am.
Kamar magana amsa maganar takalmi na masallaci.
Eh.
Amma a masallaci ka ga
Na'am.
Yadda suke kwashe takalmin mutane, in ka shiga ka fito za ka ga sun kwashe sun zuba su duka a bola.
Na'am.
Sai ka rasa ma wanne ne naka ciki.
Na'am.
Za ka iya ɗaukan kowanne ka koma ciki.
Na'am, malam yana tambaya game da amsa tambaya da muka yi akan takalmi, cewa ko da wani ya ɗauki takalminka ya bar nashi, kai bai halatta ka tafi da shi ba, sai dai in ka tafi da shi a kafarka dan ka dawo da shi. To shi ne yake tambaya, yake cewa a haramin Makka akan in mutum ya aje takalmi akan tattara su a je a sa a bola. Ya ce irin wannan, to in mutum ya zo kafin ya gane nashi da yawa ne, mutum zai iya ɗaukan kowanne? Za ka ce a'a, ai in mutum ya sani akwai inda ake aje ledoji, sai mutum ya samu ledar kafin ka shiga. Kusan kowace ƙofa, sai dai in mutum bai sani ba, akan aje leda da zaka iya sa takalminka ka riƙe ka tafi kai ɗawafinka da shi, kai sallanka tare da shi, yana cikin leda. In yana cikin leda ba za a ɗauke a zubar ba. Haka mutum ya kamata yi, amma duk da haka bai kamata ya ɗauki na wani ba in bai gana shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akwai wani malami na je ya ce akwai alwala guda bakwai.
Na'am.
Alwala guda bakwai, amma dukkansu a cikinsu ba wata ibada ta daban da su.
Na'am. Na'am. Ba wata ibada?
Eh, ba za a yi wata ibada da su ba sai dai wanda aka yi niyyar don su.
Na'am.
Misali ya kawo guda biyu, ya ce alwala wanda mutum ya yi domin bai samu damar yin wankan janaba ba. Ya ce ita wannan banda wannan alwalar ba ta da wani aiki dama. Saboda dama akwai janaba a jikinsa. Ba za a yi nafila da ita ko karatu.
Na'am.
To sai ya ce kuma kaman alwala ce mutum ya yi musamman kawai don ya shigo masallaci ya zauna. To wannan alwala ko da sallah ta riske shi ta farilla ba zai yi sallah da wannan alwala.
Na'am.
Sannan na biyu ya ce kuma alwala domin karanta Ƙur'ani.
Na'am.
Ya ce to shi ma ko da sallan farilla ta riske ka da wannan alwala ba za ka yi sallah da ita ba.
Na'am.
Ya dai zana su guda bakwai.
Na'am. Na'am.
To sai yauwa da sallar bacci da alwalar bacci.
Na'am.
Ya ce lokacin da za ka yi bacci sai ka yi alwala. To ko da za ka yi wata nafila wannan alwala ba za ta yi ba. Don bacci kawai za ka yi.
Na'am. Na'am.
To dala malam mana ƙarin bayani, wannan alwalolin sun yi yawa, ya za a yi mu samu wanda suke tafiya da bayani.
To alhamdulillah, tambaya ce mai kyau. Kaga Malam Adam na dariya. Jiya dai karatu akan wannan. Jiya da yamma tare da ɗalibai muka yi karatu akan wannan. In ka yi sallah dan ka yi alwala dan ka karanta Alkur'ani, babu laifi kai sallah da ita. Babu laifi. Ka karanta, ka yi alwala dan ka shigo masallaci ka zauna, in sallah ta riske ka babu laifi dan ka yi sallah. Eh, ka yi sallah dan ka yi alwala dan ka yi nafila, babu laifi in farilla ta riske ka kayi, babu laifi. Ka yi alwala dan sallan janaza, to da kai sallan janazan kuma alwalar tana nan sai sallah ta riske ka, babu laifi in ka yi sallah. Wannan shine zance mafi inganci, wallahu ta'ala a'lam. Sai dai wanda ba za a yi sallan da su ba, kamar yadda bayanin da ka fara, wanda in dan janaba ne, dama akwai janaba. Dan wanda yake da janaba ba a so ya kwanta haka kawai, ko dai kai wanka ko kuma kai alwala, saboda ka samu kariya daga shaidanu. Wannan ita ba za a yi sallah da ita ba. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Lokaci ya cika? To masha Allah. Sai ina ƙara tunatar da mu game da wannan wata mai albarka da muke ciki. Wata ne da ake so a zage damtse, mutum ya samu inda dama ya yi azumi ko da ɗaya, biyu, uku. Wata ne wanda yake ake tattara ayyukanmu da muka yi na shekara a tafi da shi gaban Allah Maɗaukakin sarki. To da haka ana so ya bambanta da watan da ya gabata, kai wata ibada sama da ibadar da kake yi. A samu ko da daddare ne, ana raka'o'i ko uku, huɗu, gwargwadon iyayen da ya sauƙaƙa a gare ka. Ana so ƙur'ani iya abin da ka iya ka karanta. Wata ne mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ya ce wata ne wanda ake tattara ayyukan bayi a tafi da su gaban Allah Maɗaukakin sarki. Na so a tafi da ayyuka na ina cikin azumi. Da haka wata ne mai albarka, wata ne wanda annabi yake rayar da shi sallallahu alaihi wasallama da ibadu. Da haka mu rayar da su da azumi, karatun Qur'ani da dukkan wani aikin alkhairi, sadar da zumunci, yin sadaka, duka mutum ya rayar da wa'innan kwanakin wanda daga su ne kuma sai Ramadana. Malamai suka ce hikimar shine sai Allah ya tsaftace ka, sai ya zanto ka shiga Ramadana kana tsaftatacce tsarkakakke. Kaga da kayi azumi ko kayi addu'a sai a karɓa kenan. Ba wani zunubi tare da kai. Haka in kana wani zunubi, yi ƙoƙari ka tuba. Yi ƙoƙari ka tattara sharuɗan tuban nan, ka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka sai mutum ya shiga Ramadana yana tsaftatacce tsarkakakke. Sannan abu na gaba, yawaita addu'a din Allah ya sa ka riski Ramadanan, kuma Allah ya baka ikon yin aiki a ciki, kuma Allah ya karɓa. Wannan ita ce addu'an sahabbai. Ce Allahumma ballighna Ramadana warzuqna al-amala fihi wa taqabbal minna. Kar mu ce kawai Allah ya kai mu Ramadana, sai Allah ya kai ka Ramadana sai kuma wani ciwo ya zo ka kasa azumi. Ce Allah ya kai ni Ramadana, ya bani ikon yin aikin ibada a ciki, kuma ya Allah ka karɓa mu. Wannan ita ce sahabbai suna yawaita yin wannan addu'ar, wanda nake tunatar da mu ya kamata mu ainihin yi koyi da su. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.